Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Allah ya ce ka ce wannan ita ce hanya ta, ina kira zuwa ga Allah. Ala basiratin, a bisa basira da hujja da ilimi. Ana wa man ittaba'ani, da ni da duk wanda ya bi ni. Wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin, kuma tsarki ya tabbata ga Allah, kuma ni bana cikin masu shirka. Wa ma arsalna min qablika, Allah ya ce babu, wa ma arsalna min qablika min rasul, babu wani manzo da muka aika gabaninka, illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura, face mazaje da muka aika waɗanda muke musu wahayi daga cikin 'yan birni. Illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Allah ce shin ba za su yi tafiya ba a bayan ƙasa domin su ga ƙarshen waɗanda suka kasance, yaya ƙarshen waɗanda suka kasance a gabaninsu ya kasance, yaya suka ƙare. Wala darul akhirati khairul lil ladina taqaw. Allah ya ce gidan lahira shi yafi alheri ga waɗanda suka yi takawa. Afala ta'qilun, shin ku ba za ku hankalta ba? Hatta idza stay asar rusul wa dhannu annahum qad kuzibu. Allah ya ce haka za a ke ta tafiya har sai an kai lokacin da istai asar rusulu, manzannin sun ɗebe ƙauna, sun yanke tsammani, wa zannu annahum qad kuzibu, su kuma mutanen nasu kafirai sun ɗauka ƙarya aka yi musu. Ja'ahum nasruna, sai taimakonmu ya zo wa su manzannin, fanujjiya man nasha, sai mu tserar da wanda muka ga dama. Wala yuraddu ba'suna 'anil qawmil mujrimin, amma azabar mu ba a mayar da ita, a kawar da ita daga kan mutane masu laifi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana wannan tafarki na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine tafarkin da Allah ya ɗora shi a kai na da'awa zuwa ga Allah. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, kace da su wannan shine tafarki na, bi ma'ana hadhihi sunnati wa hadha manhaji wa hadhihi tariqati. Wannan ita ce hanya ta, shine tafarki na. Tafarki na kenan na musulunci wanda Allah ya ɗora ni akai. Dama Allah ya ce na ɗora ka akan tafarki, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. To wannan tafarkin da Allah ya ɗora ni akai din, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. To hanyar Allah guda ɗaya, to shine Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce da shi yayi shela cewa shi yana nan akan wannan hanya, shi da waɗanda suka bi shi dukkansu suna kan hanyar nan, kuma suna yin da'awa, suna kiran mutane zuwa ga tafarkin Allah. Shine ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga hanyar Allah. Ana wa man ittaba'ani, da ni da duk wanda ya bi ni, aikin mu kenan. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman kuma daga cikin malamai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wal ulama warathatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa, to dukkan su aikin su shine kira zuwa ga hanyar Allah. Wannan kuma ya nuna mana muhimmancin yin da'awa zuwa ga Allah. Wannan shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka ce maka menene babban profession din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wannan aya, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Babban aiki na shine kiran mutane zuwa ga tafarkin Allah. Dama Allah ce wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim, ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Aikinka kenan kiran mutane zuwa tafarkin Allah. Falidhalika fad'u wastaqim kama umirta, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Dama Allah ya umurce shi ta kiran mutane. To amma ya ce ala basira, akan basira yake yin haka, bi ma'ana ala hujjatin wadiha wa burhanin Qayyim wa manhajin qawim Wannan shine hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ayi da'awa akan basira. Duk wanda yake yin da'awa babu basira a ciki. Menene basira? Na farko shine ilimi, ka san me zaka faɗa. Na biyu ilimi na ka san wasuwa zaka faɗa, saboda ba duk abin da ka sani ne ake gaya wa kowa ba. Sannan basira akan kaifiyar ya ake isarwa, saboda akwai abin da ka sani kuma ka san wanda zaka faɗawa, amma ba dole ka san hanyar da za a gaya masa ba. Akwai gaskiyar da ka ɗauko ta gaskiyar ce, kuma wanda zaka gaya masa wanda ya dace a gaya masa gaskiya ne, amma in baka iya faɗa ba sai ka faɗa sai a ƙi karɓa, ko ka faɗa sai ka sha duka. To shine basira da Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Yanzu in zaka zo kai mun wa'azi, ni na yi kuskure, sai ka zo zaka yi mun wa'azi, zai zama daidai da wa'azin da zaka yi wa gwamna ko shugaban ƙasa ko sarki? Iri ɗaya ne? Aka san matsayin daban-daban ne. Kana iya zuwa gabana ka ce kai abin da kai ba daidai ba ne, kar ka ƙara. In ka isa ka je ka gaya wa gwamna haka. Shi yasa Allah ya ce ka je kai wa'azi wa Fir'auna innahu dage. Duk yadda Fir'auna ya kai ɗin nan ba, amma fa qula lahu qawlan layyinan. In ka je ka yi a hankali. In ka je ka yi a hankali, za ka je ka yi magana ne da babban mutum. To in Fir'auna ya cancanci a masa a hankali, ya kamata kai ma ka gane akwai irin mutanen da dole a hankali ake musu, ko kuma wanda da zafi zafi akan daki ƙarfe. To wannan shine ma'anar ala basira. Sannan kuma yana daga cikin basira shine mutum ya zama yana da basirar iya yin magana. Don wannan duka abin da muka faɗan tayu ya cika, amma kai baka iya da zaka jera maganar da za a karɓa ba. Sai wani zai faɗi ƙarya sai ya tallanta kuma sai a karɓa, kai kuma naka ga gaskiyar cewa ba baka iya faɗa ba. Shi yasa ya ce ala basira. Don haka basira dai ta haɗa komi, da hanyar, da manhajin, da ilimin, da content ɗin, da komi duka ya zama a cikin basira ne. Allah ya ce ana wa man ittaba'ani, da ni da duk wanda ya bi ni, wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Sarki ya tabbata ga Allah, kuma ni ba cikin masu shirka nake ba. Wannan ya nuna cewa waɗannan ayoyi na ƙarshe kaga duk suna ta magana akan me? Suna kusa ne akan masu shirka. Kuma Allah ya ce ka barranta ka ce ni ba na cikin masu shirka. Wannan aya kuma tana nuna mana cewa ka riƙa faɗa a fili kamar yadda Allah ya ce a nan. Wannan kalma ta shirka ka rinƙa faɗa cewa ni ba na cikin masu shirka kuma ni ba mushriki ba ne, saboda ka ƙara nesa da ita, kuma saboda kowa ya shaida a gaban Allah cewa wani fa baya shirka. Shi yasa Allah ya shaida wa Annabi Ibrahim, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Da ɗai bai taɓa zama cikin mushrikai ba. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Ba mu aiko kowa ba gabaninka sai mazaje daga cikin yan birni. Wannan ayar tana nufi duk wanda Allah yake aikowa mutane yake aikowa, baya aiko mala'iku. Inda za a turo muku mala'ika, ai ba za ku yi imani ba, ko kuma sai ku ce abun ya fi ƙarfin ku. To amma sai Allah ya turo mutum irin ku. To waɗansu kuma suka ce a rijalan yana nufi asalin maza namiji, saboda Allah ba zai taɓa turo mace ba, saboda akwai ayyuka na amanan da Allah ba zai ba da shi a hannun mace ba. Kowa da iya aikin shi. Akwai irin amanar da Allah yake ba mata, amma irin waɗannan masu nauyi, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, wannan banda mata a ciki. Shi yasa Allah ce illa rijalan, maza kadai muke ba su wannan, don mace ba za ta iya ba. Nuhi ilaihim, waɗanda muke musu wahayi, min ahlil qura, daga cikin yan birni. Duk mutanen da Allah ya aiko annabawa ba ɗan ƙauye a ciki, saboda in ɗan ƙauye zo za a rena shi, kuma ɗan ƙauye duk yanda ya yi sai ya sa ƙauyancinsa a ciki. Sannan kuma in ɗan ƙauye ya zo, ƴan ƙauye ƴan uwansa za su karɓe shi, amma ɗan birni ba zai karɓa ba. Amma in ɗan birni ya zo kuma fa, ƴan birni za su karɓa, kuma ƴan ƙauye ma za su karɓa. Shi yasa Allah yake cewa duk wanda ya aiko ƴan birni ne, saboda ba za a taɓa rena annabi ba ko shi waye ne. Shine min ahlil qura la min ahlil bawadi. Allah baya turowa daga cikin ƴan ƙauye. Wannan kuma yana nuna falalar zaman gari, musamman a cikin harkar ilimi da wayewa. Ka san ba za ka haɗa da wanda yake zaune a ƙauye ba. Harkoki na ilimi, harkoki na ci gaban addini, harkoki na wayewa akan zamani, wannan duk sai wanda ya zauna a birni. Shi yasa ko ɗan ƙauye yake so ya karatun addini sosai, zai fito birni ne yayi waliyun ziru qawmahum idza raja'u ilayhim, amma ba zai gama koshi da ilimi a ƙauye ba. Wannan ai gaskiya kan a fili take ko?
Shi yasa Allah yake cewa afalam yasiru fil ardi, mutane ba za su yawo ba a bayan ƙasa, fa yanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, sannan kuma sai su ga irin yadda waɗanda suka gabace su ta ƙare musu, waɗanda suka yi mai kyau ya ta ƙare musu, waɗanda suka yi mai muni ya ƙare musu. Ai a cikin ayoyin nan da muka karanta mun faɗi kafirai, mun faɗi masu imani, amma duk ina suke yanzu? Duk ba sa nan. An fahimta ko? Shine Allah ya ce wala darul akhirati khairul lil ladina taqaw. Gidan lahira shi yafi dacewa ga duk waɗanda suka yi takawa. Duk wanda yayi takawa ya san da cewa lahira ta fi masa. Duk da cewa waɗansu sun fi son duniya, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita tafi alheri kuma ita tafi dadewa, ita tafi wanzuwa. A nan duniya kan za a gama kaɗan daga baya a tashi. Sannan kuma wannan duniyar ta gaggawa ce, kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Lahira ita ce tafi tabbas, amma ga waɗanda suka yi takawa suka gane cewa lallai hakan ne. Afala taqilun, Allah ya ce shin ba za ku yi hankali ba? Waɗannan ayoyi da muka karanta su ne iya abin da za mu samu damar yin bayanin su a yau. Zai rage mana ayoyi guda biyu waɗanda gobe in Allah ya so da su za mu cika, kuma ya zama mun rufe wannan tafsiri da yardar Allah. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Sai mun haɗu da ku gobe bayan sallar Juma'a in Allah ya so. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.